Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Hukumar tsaron farin kaya a Najeriya ta yi gargaɗi ga masu yunƙurin haifar da rikicin addini a ƙasar. Gwamnatin Kano ta bayyana dalilan hana Sheikh Abdul Jabbar Kabara gudanar da taruka. Wata babbar kotu ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya a kan wani mutum mai shekaru 33. Wasu 'yan bindiga sun yi sanadiyar mutuwar mutane biyu bayan sun kai hari a cikin wata kasuwa. Ƙasar Saudiya ta hana tarukan biki tare da rufe gidajen abinci da gidajen kallo. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 22 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 miladiya. Hukumar tsaron farin kaya a Najeriya ta yi gargaɗi a kan barazanar rikicin addini da ka iya faruwa a wasu jihohin ƙasar. Mai magana da yayan hukumar Peter Afunanya ne ya sanar da hakan jiya a Abuja. Hukumar ta ce ta gano wani shiri da ake yi na haifar da tashin hankali ta hanyar samar da rikicin addini. Jihohin da ake shirin haifar da rikicin addinin a ƙasar akwai jihar Kano, Kaduna, Sokoto, Filato, Oyo, Rivers sai jihar Legas. Hukumar ta ja kunne akan masu shirin wato tayar da fitina a wuraren ibada, wuraren taruka ko ɗaiɗaikun malamai domin gudun faɗawa komarsu. Sannan za su ci gaba da aiki da dukkanin jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya tare da bin doka da oda a faɗin ƙasar. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin rufe masallacin Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara tare da hana shi duk wani taro da wato da zai yi da sunan wa'azi. Hakan ya fito daga bakin kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano, Malam Muhammad Garba, a yayin zaman majalisar zartarwa da aka gudanar a daren jiya. Ya ce akwai kalamai da malamin ke yi wanda za su iya haifar da rashin zaman lafiya a jihar idan ba a ɗauki mataki ba.
Sakamakon rahotanni da aka samu dangane da kalamai na rashin kan gado da tunzura jama'a wanda ke iya kawo tashin hankali da Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara yake yi, Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano ta zartar da waɗannan ƙudurori. Na ɗaya, gaggauta rufe masallacin da cibiyar da Sheikh Abdul-Jabbar yake gudanar da harkokinsa a filin mushe ko duk wani wuri a faɗin jihar nan har sai an gama gudanar da bincike da jami'an tsaro ke gabatarwa a jihar Kano.
Sannan gwamnatin ta dakatar da dukkanin kafafen yada labarai da kafafen sada zumunta da su dakatar, wato ta yi umarni da su dakatar da yada dukkanin wa'azin malamin. Gwamnatin ta ce ba za ta zuba ido ta yi wasa da duk wani al'amari da ka iya kawo barazana ga zaman lafiya ba. A don haka ta dakatar da gudanarwar wato ta gudanarwar duk wani wa'azin malamin a faɗin jihar. Sannan aka baiwa jami'an tsaro umarnin rufe masallacinsa da wuraren da yake yin taruka. A yanzu haka jami'an tsaro sun mamaye wurin da malamin ke gudanar da wa'azi. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane biyu tare da raunata wasu da yawa a wani hari da suka kai kasuwar Apo'au a jihar Imo. Harin ya faru a yammacin jiya Laraba yayin da 'yan bindiga suka fara harbin mutane. Mutane na cikin fargaba da ɗarɗar tare da rufe shagunansu a kasuwar da mutanen da ke makwabtaka da su. Bayan maharan sun kai harin kasuwar, 'yan bindigan sun ci gaba da harbin mutane, sanadin da ya sa adadin waɗanda suka jikkata ya ƙaru. Mun tuntuɓi kakakin hukumar 'yan sandan jihar Ikiyo, wato Ikiyoku Orlando, wanda ya ce har yanzu suna kan bincike domin ya tuntuɓi baturen 'yan sanda a yankin domin samun cikakken bayani. Kuma har lokacin da muke kawo muku wannan labari bai sake kiran mu ba. Ƙungiyar gwamnonin Arewa sun buƙaci haɗin kan ƙungiyar gwamnonin Najeriya a bisa kisan Fulani makiyaya da ake yi a wasu jihohin kudancin ƙasar.
Cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar, gwamnan Plateau Simon Bako Lalong, ya fitar, ya ce akwai buƙatar ɗauki daga ɓangaren ƙungiyar ta ƙasa don daƙile lamarin. Ya ce akwai alamu na barazanar tsaro ganin yadda ake kaiwa Fulani makiyaya hari tare da kashe su da kuma ƙona dukiyoyinsu. Wannan dai babbar barazana ce ga al'amuran tsaro muddin aka zuba ido, cewar shugaban gwamnonin Arewa Simon Bako. Sannan ya yi kira ga shugabannin addinai da na siyasa da sauran jagororin al'umma da su kiyaye dukkanin wani abu da ka iya kawo barazana ga tsaro a Najeriya. Tun bayan yunkurin wasu gwamnoni a kudancin ƙasar, wato na korar makiyaya daga jihohinsu, aka fara kaiwa Fulanin farmaki tare da kashe su har ma da lalata dukiyoyinsu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Makarantar Nana Khadija Islamiyya ƙarƙashin jagorancin shugabar makarantar Malama Fatima Nabulsi Bako MFR sun gudanar da saukar Alƙur'ani mai girma don samar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. An gudanar da saukar ne a harabar makarantar da ke unguwar Daneja a Kano. Shugabar makarantar Malama Fatima Nabulsi Bako ta bayyana cewar suna gudanar da saukar ne duk wata sama da shekaru 20 da suka gabata. Ta ce an zaɓi hakan ne domin Alƙur'ani waraka ne ga dukkanin matsalolin duniya da lahira.
Babu shakka mu mun yi da Alƙur'ani da muke yi shi muke so. In mace ta riƙe ta, za ka samu kwanciyar hankali a gidan aurenki, za ka samu tarbiyyar 'ya'yanki, za ka samu gyaruwa a ƙasar ku, domin ƙasar mu ƙasar mu ce. Kwanciyar hankalin ƙasar mu shine kwanciyar hankalin mu, tashin hankalin ƙasar mu shine tashin hankalin mu. Da haka mu ko da yaushe muke neman ta yaya za mu samu kwanciyar hankali da ƙasar mu da tarbiyyar 'ya'yan mu da gyaran gidan auren mu. To da haka muka ajiye sauka Alƙur'ani na ko ba ɗaya ba biyu ba, adadin da muka taru da so da mafi yawa a cikin rinjayen su sauƙaƙƙun Alƙur'ani, domin tsofaffin ɗalibai ne. Mun mai da wannan guri mu namu dandalin karatu da dandalin yaye duk wata matsala ta da take ciki.
Malama Umma guda ce cikin ɗaliban da suke gudanar da saukar a makarantar. Ta yi kira ga iyaye mata da su rungumi tsarin wato karantar Alƙur'ani domin samun sauƙi a dukkanin rayuwa.
Ya kasance ba wai lalle ma sai a ko a makaranta ba, ko a cikin gida, wanda Allah ya bashi Ƙur'ani ya gama mashi komai. Za ka rinka yin saukar Ƙur'anin nan duk lokacin da ka dama. Dukkan wata buƙata taka da ta sato maka, taka ce, ta iyalanka ce, ko ta al'umman unguwa haka, za ka iya wannan sauka Alƙur'ani a cikin gidanka kai kaɗai.
Taron saukar ya samu halartar da yawa daga cikin ɗaliban mata na makarantar. Wata babbar kotun jiha Wato a Abeokuta ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya a kan wani mai suna Ibrahim Toyin bayan an same shi da aikata fashi. Alƙaliyar kotun Ayo Kulle Rotimi Balogun ce ta yi hukuncin bayan da ta gamsu da dukkanin hujjojin da aka gabatar wa kotu. Ta ce hujjoji sun tabbatar wa da kotu cewar an samu mutumin da aikata wa wato da aikatawa wata mai suna Margaret Sodeke fashi a ranar 25 ga watan Agustan shekara ta 2012 da ya gabata. A yayin fashin kuma ya ƙwace jakarta wadda ke ɗauke da kuɗi naira 15,000 da katin cirar kuɗi da sauran muhimman abubuwa. Bayan samun hujjoji da suka tabbatarwa da kotu shi ya aikata laifin, daga ƙarshe an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Mahukunta a ƙasar Saudiya sun bayyana wato sun bayar da umarnin rufe dukkanin gidajen abinci da gidajen kallo har da gidajen wasanni a faɗin ƙasar. A daidai lokacin da cutar corona ke ci gaba da yaɗuwa a ƙasar, mahukunta sun ɗauki matakin rufe wuraren na tsawon kwanaki 10 a wani salo na rage hanyoyin yaduwar cutar. Cikin matakan da ƙasar ke ɗauka na hana yaduwar cutar har da ɗaukar wato har da dakatar da wasu ƙasashe 20 na faɗin duniya shiga cikin ƙasar, ciki har da ƙasar Amurka. Mahukuntan sun dakatar da tarukan biki a faɗin ƙasar har kwanaki 30. Cutar corona ta kashe mutane 6,400 a ƙasar Saudiya yayin da ake ci gaba da kamuwa da ita. Ma'aikatar harkokin cikin gida a ƙasar Saudiya ta ce hakan wasu hanyoyi ne da suka bujuro da su don rage yawan masu kamuwa da cutar a faɗin ƙasar. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki da ɗalibi mai sanin makamar aiki ya haya Bala Fage, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.